Bacci Annabi Yusufa sai mafarki. A cikin mafarkinsa sai ya ga wani irin zaki ya to daga gabas, wani katon zaki. Da wannan zaki ya to daga gabas, sai ya to wajen Annabi Yusufa yana kan ƙirjin mahaifinsa a kwance. Annabi Yusufa sai ya rinka shafa kan zakin, yana shafa shi, yana shafa shi, sai zakin ya buɗe baki. Annabi Yusufa sai ya zura hannunsa a ciki. Yana zura hannunsa a ciki sai zakin ya riƙe. Sai rinka cewa, "Ya babana, zaki ya riƙe hannuna." Sai zakin ya zama dinariya katuwa. Yana farkawa sai ga dinariya a hannunsa. Sai ce, "Ya babana, ka gani?" Ice, "A ina ka samu wannan?" Sai ce, "Mafarki ne, zaki ya to daga nan, amma da na ki buɗe baki na zira hannu ina cewa ka taimake ni, sai na ga kuma ya zama wannan abin." Sai ce, "To kai shiru, kakka ce wa kowa komai, kar kai magana." Ice to, yace kawo ta. Sai ya karɓa, sai je ɗakinsa da Jibrilu ike zuwa, sai ajiye ta nan. Washe gari a wannan daren Annabi Yaquba yana kwanciya, Annabi Yusufa ya shigo. Sai ce, "Ba bacci nake ji, an ce da yamma, aka ce da magariba, aka ce da rana, aka ce a da asubahi ne dab da za ta hudo." Annabi Yusufa yana ɗakin a kwance, sai Annabi Yaquba ya zo rungumo shi haka, ya fito da shi daidai farfajiyarsa inda yake zama, sai kwantar da shi a nan. Yana cikin wannan bacci sai mafarki gabar ta tsage, taurari guda 11 sun fito manya-manya masu haske. Sai ga rana ta hudo, wata ya hudo, sun taho gaba ɗaya gabansa, su 13. Suna zuwa sai suka rankwafa gabansa haka. Sai ga alama wa'annan ai sujjada ma suke min. Sai suka to, sai suka faɗa a ƙasa haka. Shi kuma sai ga ya sama akan wani tebur. Sai farka, sai ce, "Ya babana." To lokacin da zai faɗi wannan, sai ga Yahuza da Sa'adanu da Subhanu da Lawi da Shamun, wa'annan diyayensa ne, babansu ɗaya. Saboda haka sai ga sun to, sai suka to bayan gun, sai suka zauna a nan. Suna zama sai yake cewa, "Ya aka yi za ka yi magana kai shiru?" Ice, "Eh ya babana, wannan mafarki na yanzu, me ka gani?" Ice, "Na ga taurari 11 manya, na ga rana da wata duk sun faɗi gabana suna sujada, ni kuma an yi sama da ni, ina kan tebur, su suna ƙasan tebur." Sai ce, "Ya ɗan ƙaramin ɗana, la ta kasu ru'yaka, kakka fassara wannan mafarki naka ala ikwatika, akan yan uwanka, fa yakidu laka kaida, sai shedan ya shiga zukatansu su kulla ma makirci. Wannan mafarkin naka yana da tsawo kan ka je kan cin gajiyarsa, amma zan fassara maka shi nan gaba, kar ka ce kowa komai." Ashe Yahuza ya ji, Shamuni ya ji, Sa'adani ya ji, Subhani ya ji, Lawi ya ji. Sai suka fita ran saɓace, suka tara yan uwan, suka fita wajen gari, suka ce, "To lamari fa ya ɓaci, babanmu yana nuna ƙaunar ƙananmu, to a ƙarshe ma ƙanan namu ya wani mafarki, kun ji, kun ji, kun ji mafarkin. Ina Yahuza?" Ya ce, "Gani, ba mu labarinsa." Sai ce, "Eh to ranar dai baba ne, watan kuma baba mu ce, taurarin mu ne. Saboda haka shi kuma Yusuf zai zama wani shugaba, za mu je gabansa mu rinka faɗuwa, abinci zai ba mu, riga shi zai ba mu, shi zai ba mu dukiya, shi zai ba mu sana'a, ko ya hana mu." Suka ce, "Ai ba zai yi ba, kawai a kashe shi kawai." To ka ji lafazin da suka fara yi, suka rantse a tsakanin sai sun kashe Yusufa saboda wannan kawai. To idan muka koma hadisin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, shi sa ma'aiki ya hana a cikin 'ya'yanka ko a cikin matanka ko a cikin maƙotanka ko a cikin 'yan uwanka ko a cikin aminanka ko a cikin abokanka ka nuna ka fifita wani akan sauran. Annabi ya ce idan ya rabo ga matansa sai ya ce, "Ubangiji, na yi rabo irin wanda ka bani umarni, Allah kar ka kama ni da abin da ban mallake shi ba yake cikin zuciyata." Wato a ransa a matansa ya fi son wata, amma a zahiri yana rabo daidai wa daida, baya fifita wannan akan wannan, an gane, ma a ransa a kowace ya fi so. Yasa wani izogun Annabi Muhammadu da ɗansa a hannunsa, yace, "Ya ma'aikin Allah, ka shaida ɗana na ba shi gona ta mai dabino kaza." Sai ce, "To kana da wani ɗan bayan wannan?" Sai ce, "Eh." "Ka ba su kamar inda ka bai wannan ɗan?"
Ai ba sa ji in na ce si kaza, ice tsaya, ka haife su, ice ya ce to ban halakta ma wannan kyautar ba, ko dai ka ba su irin yadda ka bai wannan, ko kuma shi ma wannan kyautar ka juyar da ita. A nan manzo Allah sai ya hana shi. Da ya da sai ya ce ku daidaita tsakanin ƴaƴanku, wannan za ta sa ka rarraba kansu. Shin baka da tarihin Annabi Yusufa, abin da ya faru, soyayyar da mahaifinsa ya nuna masa, ƙarshe sai ƴan uwan gaba ɗaya suka raja a kansa akan sai an kashe shi. To sai annabi shiga labarin yadda abin ya faru, an gane ai. Yasa ma'aiki sai ya hana irin wannan. Shi yasa idan manzon Allah zai tafiya, matansa su tara ga su, ko kuma in ce su 11 kafin wa'ancan su rasu. Idan zai fita yaƙi ko zai tafiya ta wani gari haka, wannan da ni za ka ice a ƙuri'a zan yi, sai ya rubuta zaman gida, zaman gida, zaman gida guda 10, sai ya rubuta tafiya guda ɗaya, sai ya cakuɗa, ya ce ke zo ki ɗauka. Da kin ɗau zaman gida sai ki tafi ɗaki, shikenan ba magana kawai. Da kin ɗauko tafiya sai ki ta tsalle da ke za a tafi, in so 10 za ki ɗauko da ke za a. Kaga anan ba fifitawa ya ba, a'a, yayi ƙuri'a, ba wacce ta san abin da ya rubuta. Amma da kin ɗauko wannan shine adalcin da aka ce miji a yanzu yau matarsa, shine yake a rubuce yanzu. In kana da mata biyu zaka tafi da ɗaya, to kakka ce ke ba in tafi da ke in na da ke kuma, a'a, ka yi koyarwar manzon Allah, ka rubuta ƙuri'a kowace ta ɗauka, wacce rabanta ya tsaga a tafi da ita. Idan wani lokacin ya ta kuma ɗauka a kuma tafiya da ita. Kaga ba za a ce ka nuna fifiko ba, in kuma an ce ka nuna, to kai dai ka bi nasi ne kawai. Kaga ba ruwanka, dan an fi so ka riƙe hujja, kar ka riƙe shirme ko shiririta. To a ƙarshe Annabi Yaquba ya ce wa da ɗansa kada ya fassara wannan mafarki akan ƴan uwansa, kuma ƴan uwa sun riga sun ji. Saboda haka suka koma gu ɗaya suna tattaunawa a daji, ya za a yi, wannan ya ce a kashe shi, wannan ya ce ai kaza. Sai Lawi ya ce duk ba haka za a yi ba, na gano wata dabara wacce ba ku hango ta ba. Suka ce wacce dabara ce? Ice ƙarya za mu shirya. Kuma fa annabawa ne, ina son faɗa dama, wa'annan gaba ɗayansu annabawa ne, sun yi wani abu da ba kowa ne ike yin sa ba, Allah kuma iyafe musu ko bai kallace su da wannan abun da suka yi ba. Shi sa a cikin kissarsu kada a ji an ce sun yi kaza wani ɗauke su wasu shashakai ne, a'a, annabawan Allah ne baki ɗaya 'ya'yansa, kuma su ake cewa Banu Isra'ila. Isra'ila nan da kuka ji ana labarinsu, to jininsu ne wa'annan mutanen, domin su ne shi Annabi Yaquba sunansa Isra'ila, ‘'ya'yansa duk a Ƙur'anin ka ji Allah ce ya bani Isra'ila, to ‘'ya'yan Annabi Yaquba kenan. Yaquba shine Isra'ila din a cikin Alƙur'ani in ka ji Allah ya faɗi wannan. Allah ba su ilimi, ilimi ya cika kansu ƙwarai da gaske, ilimin kimiyya ba irin ilimin da ba su da shi. Nan gaba za mu zo kan kaɗan daga cikin wasu, wannan cewa dutse yana ruwa ko yana, duk su suka fara yin wannan. Za ka ji masu inda suke ƙago wasu abubuwa a kimiyya'unsu. A ƙarshe waɗannan mutane da suka ware suka ce to me ya kamata a yi? Lawi ya ce wata ƙarya za mu shirya. Suka ce wace irin ƙarya? Wacce fa za mu je mu kashe Yusuf? Ice eh, ita za a yi. Ice abin da za mu, kun ga dai baba muna zuwa mu gaida shi, in zo sun gaida babansu suna tsaya kamar Annabi Yaquba yana nan saboda kwarjinin da ike musu, su kuma suna kamar waccan gidan gaye can, shine daga can za su tsaya su gaida yi su koma. In kana da buƙata ce za ka biyo ta garu ta garu, ba ka iya gaba da gaba da Annabi Yaquba. Sai suka ce to mu cire wannan kimar tasa mu ajiye ta gu ɗaya, mu tafi gabansa mu matse shi mu takura shi, mu shiga a lokacin kuma da ba a shiga. Zai tambaye mu ce kai ya na ganku kun zo min haka? To sai mu ce masa a daren jiya zaki ne ya dira a cikin garkanmu ya baza mana dabobi, ya musu kace-kace, i kashe wasu, ici wasu, muke so mu tafi mu farauto shi, amma muke so ‘'ya'yanka gaba ɗaya za mu fita, har ma wannan ƙanin namu Yusuf ka babu shi, mu je da shi, sai mu tattara kayanmu mu ajiye i zauna a wajen, mu ko mu shiga farautar wannan zakin mu kamo shi, kuma mu za mu kiyaye shi. An gane ai. To saboda haka kuna ganin za ku iya? Suka ce za su iya. To ran da aka yi alkawari ta cika, an ce ranar Lahadi suka tafi su 10, suka tadda Annabi Yaquba a zaune ga Yusuf a kusa da shi. Suka shiga, suka shiga, shi Yahuza shine babban ɗansa, ya durƙusa gwiwarsa ta taɓa jikin Annabi Yaquba.
Ga wannan ya zo ya matso shi, wannan ma haka, sai ya ɗauki Annabi Yusuf sai ya rungume shi haka, yace: "Kai mami arakum muhban ɗin, ya dai ku a firgice ne? Menene haka ba kima tsakani na da kun matse ni?" Suka ce: "Wallahi ɗimoce muke ya baba, dole ce ta samu haka." Ka ji abin da suka gaya masa. Ice: "To me ya same ku? Tabuwa kuka yi ko rashin bacci ne ya hau kanku?" Suka ce: "A'a, ba ɗaya. Jiya ne wani zaki ya faɗa cikin garkanmu, ya tarwatsa mana dabobi, i kashe wasu, ici wasu. Muke so mu fita daji mu je mu farauto wannan zakin, amma muke so 'ya'yanka gaba ɗaya za mu fita, har ma ƙaran mu gashi Yusuf, ka ba mu shi mu tafi da shi, mu bar shi a gun kayan mu ya tsare mana, mu je mu farauto zakin, kuma mu a gare shi masu kiyayewa ne." Sai ce: "To gaskiya ne, amma fa yana bakanta min rai akan ku ɗauke shi ku tafi da shi, domin me? Kun zo min a lokacin da ba kwa zuwa, kuma kun zo wajena ba tare da girmamawa ba." To dama sun tattauna, sun ce idan muka ce ya bamu yaƙi, mu kashe shi a nan, daga baya mun zo mutanen kirki, dole zai ɗauki ɗaya a cikinmu, don ba shi da wani ɗa sai mu. Annabi Yaquba ya ce: "To kabba ku tafi da shi, kura ta cinye shi." Malamai suka ce me isa ya tunanin kura shi Annabi Yaquba? Aka ce to kwanciya yayi kwana 3 da za su zo mai, sai ya kwanta, sai mafarki ya mafarki ga Annabi Yusuf akan dutse, kuraye guda 11 sun kewaye ainihin wannan dutsen, ga kuma Yusuf a kai. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kasa sakkowa, sai ga kowace kura ɗaya tana da wuka a hannunta, ana so a yi mai a kama shi a yanka shi. Sai wata kura daga ciki wacce tafi kurayen ƙarfi sai ta fito, sai ta hau kan dutsen, sai ta tsare Yusufa, ta ce ba za ku kashe Yusufa ba. Sai ga ƙasa ta tsage, ta ce to in za ku yi mu haɗu mu tura shi a wannan ramin. Suka ce to a yi. Suka hau kurayen ga baki ɗaya, yana cewa kar ku tura ni, kar ku tura, suka hankaɗa shi, bai fito ba. Sai bayan kwana 3 yana fitowa, Annabi Yaquba sai farka. To wannan ta sa da suka gaya min wannan, sai ce yana bakantar rai ku tafi da shi, ina tsoro kada kura ta cinye shi, alhalin ku a gare shi kun rabkana, ku rabu da shi, kun ci gaba da farauta abin da ya kai ku. Suke ce masa ya babanmu, idan kura ta cinye Yusufa wa nahnu usbatun, alhali gashi mu ƙungiya ce mu da yawa, idan la khasiruna, ashe mu ragwage ne ma. A cikin mu fa akwai Yahuza, idan ya daki dutse tarwatsewa yake yi. A cikin mu akwai Shamunu, gashi idan ya riƙe zaki murɗe maka yake jefar da shi. Ga mu da Lawi, idan ya riƙe bishiya ya ƙara sai wanta bishiya take, wato mutuwa take baki ɗaya. Amma a ce kura ɗaya ya baba ka san mu ba, kuma idan muka kumbura sai mu ɗauki dutse mu turo alƙarya ta hallaka baki ɗayanta. Kuma dama shi ya san wannan, shi Annabi Yaquba. Sai ya ce da su to haka ne, to ku yi haƙuri, na yi muku izini nan da kwana 3 ku je ku shirya, na yarda zan ɗauki wannan yaro in ba ku shi ku tafi. To sai suka buɗa masa, kowa ya matsa, kowa ya matsa, kuma ƙimarsa ta dawo a tare da su, ma'ana suka sunkuyi da kai, suka daɗe kansa a sunko a cikinsu, ba wanne ya ɗagowa ya kalli fuskar Annabi Yaquba, har ma aka ce gumi ya rinka zuba a jikinsu. Sai da ya miƙe ce to ku tashi ku tafi, ku tashi ku je, shikenan. Suka tashi suka tafi. To bayan sun tafi, ranar mi'adi ta yi, Annabi Yaquba tun da suka gaya man wannan magana, sai Allah ya jarrabe shi da ƙaunar Annabi Yusufa. Izamo sai ya ɗauke shi i ɗora shi a ƙirji ita kuka, shi kuma Annabi Yusufa sai ya ɗauki yanki sai ya rinka shafe masa ido, yana shafe masa haka, ina shafe masa, ina shafe masa, ina gyara masa. To shine a ƙarshe da ranar mi'adi ta zo ta cika daidai wa daida, sai Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam sai ga 'ya'yan nan nasa sun yi kwalliya, sun hawo dawakai baƙaƙe, sun sa kaya farare, suka zo gaban gidansa suka zazzauna haka suna jiransa. To ganin wannan shi kuma Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam sai ya shiga ɗaki, sai ya ɗauko riga ta gashi sai ya ɗaura Annabi Yusufa, ya ɗauko bel ya ɗaura ma a tsakiyarsa, ya ɗauko kambi ya ɗaura ma a ka wanda aka yi macin baki da jauhari.
Sannan ya ɗauki mayafi na gashi ya sake ƙara masa. Sannan ya sabo Annabi Yusuf a ƙirjinsa nan, yana ɗan shekara 14. Ya fito da shi, ya ɗauko doki fari sal, ya ɗaura Annabi Yusufa, ya sa masa linzami. Sannan i jawo dokin izo gun 'ya'yan nan nasa suna tsaye, ice to ga Yusufa, mun yi alkawari da ku yau zan ba ku shi ku tafi da shi. To kai Yahuza, kai ne babba, riƙe nan, riƙe ragamar wannan dokin. Ya riƙe, ice to yanda na danƙa ma shi ka dawo min da shi. Ice to baba. Alhalin ko duk gaba ɗaya a ransu sun san an ba su Yusufa ne, su a kansu za su je su kashe shi kawai. Kowa ya yarda da in an fita ba makawa sai an kashe Annabi Yusufa. Annabi Yaquba ya taka musu taki 40, a wata ruwaya taki 70. Sai da ya kai can wajen gari sai ya tsaya a nan, ya ban kwana da su a nan, abin da bai taɓa yi bai. Yahuza ya ka suka gaisa da shi, Lawi duk suka gaisa. Sai ya ɗauki Yusufa itsotsi kuncinsa nan na dama, isin ɓaci bakinsa, itsotsi ƙirjinsa, sannan ce su tafi. Suka tafi suna wa shi Yahuzan ma har riga ya ɗauka ino Yusufa fifita haka a jikinsa. Suna tafiya ana shafar Yusufa, ana tafiya sai da aka fita can wajen gari. To daga cikinsu akwai Sa'adanu, akwai Subhanu, akwai Shamunu. Wa'annan sun fi matsawa kansu akan al'amarin Yusufa. Suna fita wajen gari, shi Sa'adanu sai dunkule hannu, sai samu wuyan Yusufa nan, sai itoke shi. Yahuza ya kwaɗa masa mari, suka fusgo shi daga kan wannan ainihin dokin, suka cire mai riga, suka yi matsirara zigidir. Suka ce wai a kanka ne babanmu yake nuna mana fifiko, baya son kowa sai kai, baya ƙaunar kowa sai kai, baya kwanciya da kowa sai kai, komai nasa ma ya ce naka ne. To mun rantse da ubangijin da ya aiko ubanmu sai mun kashe ka. Suka ɗaure ƙafarsa nan, suka ɗaure hannunsa, suka ja shi a ƙasa, suka hau da shi dutse, za su hankaɗo shi. Yahuza sai ya riƙe, wallahi ba za ku turo shi ba. Wato mafarkin Annabi Yaquba kenan. Sadda kura nan suka kewaye shi za su sassara shi, wata kura ta ce wallahi ba za su kashe shi ba, an gane ai. To shi ne wai Yahuzan ai ice ba za ku kashe shi ba, in kun zamo masu yi ne sai dai mu je mu samu wata rijiya ko wani rami mu tura shi kawai, in ya mutu a ciki shi kenan, in ya rayu shi kenan. Haka ne eh abin da za a yi kenan. To a sauko da shi, aka jawo shi a ƙasa, ƙayar da ta shiga jikin Yusufa ta fi guda 80, miki ku a jikinsa ya fi guda 50, ko ina sun caccaka ma ƙashi, sun caccaka ma itace, sai ka fiƙe ice sai ka caka masa sai jini ya fito. Shi wannan fa Annabi Yusufan alaihi salatu wasalam. Kaga wannan kisa tana ba mu labari cewa lalle lalle duk wanda yake da zuri'a isan irin san da zai musu, dan abin da take karantarwa kenan. Kar ka nuna ka fi son wancan akan wannan, ka zo ka raba kan 'ya'yanka da kanka tun kana da ranka. Kuma wannan dama shine kuskure, domin ma'aiki ma mun ji a bayin da ya hana. Duk kyauta in ka yi ta, in ka ce a baka kayarka, haramun ne. Annabi ya ce ma kamar kare ne ya amai koma ya lashe amansa, amma bar da kyautar ɗa ga ubansa in bai bai sauran 'ya'yan ba, ana iya ƙwace wannan kyautar. A wata ruwaya ta biyu shine ka ɗauki zuwa sai ya karɓa, ce to ka ce man na gode. Manzo Allah ya ce je ka ƙwace motar, bai gode ba. In ya gode zai ɗau wata kyauta mai kauri ibewa ɗan aiken da ka aika masa. An gane wannan shi ike a rubuce a hadisin manzo Allah kenan. Wato mu a Hausa muke ce ma tukwici ko ka kai wani abun alheri a ce to ga ɗan tukwici. To idan ka bai mutum kyauta bai wannan ba, manzo Allah ce ka ƙwace, bai ma kyauta ba, ai bai ma godiya ba. To ka ji yadda manzo Allah ya ce a wannan, dan an kawo kyauta ya bai dan aiken tukwici ice ungo, ya tawo bai gode sai ya ce yaka baka ce ka gode ba, ko ta yi kaɗan ice eh, sai ya sake ɗaukowa ya bashi. Ta yi maka ya ce eh to ta kusa, sai ya sake ɗebowa sai ya bashi. Da ya kai wa wancan wannan akwai yi to ai kai kayan ma bai kuɗin wannan abin da ya kai masa ba, tukwici kuma ya fi kuɗin kaya ai haka. To dan ma'aiki ya karantar da mu irin wannan ne yayi, an gane ai. To a ƙarshe suka yi tunanin cewar a je a jefa shi a cikin rijiya.
Su duba nan, su duba nan, har aka je wata rijiya wacce take tsakanin birnin Kan'ana da tsakanin birnin wato Madayyana. An gane, wato a wata ruwaya tana tsakanin birnin Madayyana da tsakanin birnin Masar. A nan rijiyar take. Wannan igina rijiyar shine Samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ita rijiyar zurfinta kankaje zira'i 400 ce, haka mai Ƙisasul Anbiya ikawo a Ra'isul Majalisi. Zurfi 400, zira'i 400, in ka jefa abu sai ya tafiya zira'i 400 sannan je kasanta. Sannan faɗin rijiyar tsukakke ne haka, cikinta kuma kamar dab guda 10 za ta shiga tekwana a cikinta saboda yalwa cikin rijiyar. Zurfin rijiyar kuma kama kama shine tsawon mutum guda ɗaya, shine zurfin rijiyar. To akwai macizai a ciki, wata macijiyar ma za ta kai falwayan nan, dan an ce kamar dogon dabino mai tsawo, wani dabinon ko ai zai kamar falwayan nan a tsawo. To irin wa'annan ne a ciki, da manya-manyan ƙwarika kala-kala a cikin rijiyar. To sai suke tunanin waccan rijiya ita ya kamata a jefa Yusuf, ba zai taɓa rayuwa ba. Saboda haka 'yan uwan nan nasa suka janyo shi, suka ɗauki igiya mai ƙwari suka ɗaure ƙafarsa nan da nan, suka zira shi ta ka, suka riƙe kam, suka je suka ɗauko dutse ƙato, yanda in sun yanke sai kuma su jefa dutse ya bi shi, kaga dai ba zai rayu ba. Da suka tafi da shi suka yi ma wannan, sai ce ya Lawi, ya Sa'adanu, ku gai mun da babana, kuna ji ko? Ku bani ruwa in shaƙi shi, ruwa nake ji. Suka ce ga ruwa nan zaka tara, ai zaka tarar da ruwa, zaka sha hayye ma yawa, saboda suran su ya yanke sai sun aikata abun. To da suka ɗauko wannan dutse, sai shi wannan Yahuza sai ya ce wallahi ba za ku jefa ma dutsen ba, na yadda dai ku yanke igiyar, in ya mutu shi kenan, in ya rayu shi kenan. Saboda haka suka tsaya, kowa ikewaye wannan ainihin rijiyar. Sai aka ce wa zai yanke? Sa Adani ce ni ne. Ka ce to yanke. Yanke, ya tafi Annabi Yusufa. To akwai dutse a Iraki, aka ce dutsen Ƙaf wal Qur'anul Majid ne, wanda Allah ya rantse da shi kenan. Dutse ne, duk wani dutse na duniya yana da saiwa, saiwarsa tana jikin wannan dutsen na Ƙaf. Idan Allah zai girgiza a ƙasa sai ce da Jibril, je ka gano saiwar wannan dutsen ka taɓa ta. Da ya taɓa ta daga can, in ya girgiza iya inda Allah yake so kawai sai gun ya faɗa. To wannan dutsen yana da ɗa, shi wannan ɗan shi ake cewa Ƙaf ɗin, ai ya kewaye duniya ne shi dutsen gabaki ɗaya. To wannan ɗan dutsen sai Allah ya ce tafi ka tare min bawa na Yusuf. Tun daga can fa kawai sai ya fasa ƙasa, ya ƙasa, ya taho a guje, kawai sai ya shigo rijiyar shi dutsen, iketo ruwan tun daga nesa, ina gudu inda ka san ƙarar bom ta fashe, haka dutsen ya ta cikin ruwan. Su suna daga waje sai suka rinka jin ƙara a cikin wani rijiyar. Dutsen ya taho yana gudu yana gudu sai ya sama kawai. Yusuf yana faɗawa sai ya dira akan dutsen, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya zo da riga daga aljanna, ya ce Allah ya ce a sa ma riga, sai ya sa masa. To wai Allah ya ce zai mai da yi sarki, su kuma sun ce ba su yadda ba. Shi kuma Allah ya ce wallahu galibun walakin na akasaran nas. Haka Allah ya ce. Idan Allah ya ce zai abu ya fi ƙarfin kowa sai ya yi. Su a zahiri ba zai yi ba, shi kuma Allah a gunsa ma ya gama. Abin da ya faru kenan. Saboda haka a wannan lokacin Jibril alaihi salatu wasalam ya ɗauko wannan riga ya saka masa, ya ka masa abinci, ya ka masa abin sha, ya yanke ɗaurin da suke masa. Annabi Yusufa ya zauna. Jibril alaihi salatu wasalam ya koma gu ɗaya, ice kai Yusufa, kakka ji tsoron komai, kakka bakin ciki, wallahi sai ka mulke su. Mulkin tuni mu Allah ya rubuta a Lauhil Mahfuz, zaka zama sarki, zaka yi, amma kai haƙuri da ibtila'i da Allah zai maka, zai jarrabe ka, wannan jarrabar ta farko ce. Sai ya ce masa haka ne. Sai ya ce to ya sunanka kai? Sai ya ce ni ne Jibrilu. Dan shine farkon haɗuwarsa da Annabi Yusufa. Sai ya ce masa wani Allah ɗin? Allahn babana, wato Allahn Annabi Yaquba kenan. Sai ya ce eh, shine ubangijin babanka, ubangijin iyayenka su Ibrahim Su Ishaqa, duk i gaya masa, ice haka ne. To sai wani maciji ita samma Annabi Yusufa zai haɗe shi, ya taho daga nesan rijiyar, ya buɗe bakinsa dab da zai zo kusa da shi, Jibrilu sai daka masa tsawa. Shi wannan macijin kenan sai suma. Duk ƙwaron da yake ciki sai da ya shekara 40 bai farka ba. Tsawon Jibrilu kawai. To Allah ba ƙyale me ba. Yanzu idan misali yanzu tsawa fa, ka ji tsawon nan da ake fa, tsawon nan fa magana ce ta mala'iku kuma ta rahama, ta rahama ce. Ruwa zai nan ce kai yi nan, sai ka ji wannan tsawar. Yanda Allah zai ce da Jibrilu, leƙa ka yi kaki ka tofa a duniya, yaya? Ai da kowa ya ɗanɗana. To Allah ƙyale mu ya kawai muke ta abin da muka ga dama. Allah ka samu dace. To a ƙarshe Annabi Yusufa sai ga duk dabbobin nan na cikin wannan rijiya da yake tsorace da su, sai ga duk sun suma sun taso kan ruwan. Mala'ika Jibril sai ya ja su gu ɗaya, ya ɓallo wani abu a gaban Yusufa, sai ya kafe suka da wani abu kamar itace. Annabi Yusufa kwanansa 3 a cikin rijiyar daidai wa daida. Sai Yahuza a cikin abincinsa sai ya ɗebo wani abincin, sai ya zo bakin rijiyar, ileka, ice ya Yusufu, ya Yusufu, ya Yusufu. Annabi Yusufu sai ya buɗe baki, sai ya buɗe ido. Jibril ce amsa mas. Sai ya ce na'am Yahuza, kana nan da rai? Ice eh, ni nake ma magana. Sai yan wannan suka zo, maganarsa muke ji, ce wallahi bai mutu ba. Suka ce a'a. Sai ɗaya daga cikin ce to kai Sa'adanu ko za ka shiga? Ya ce wannan rijiyar zan shiga? Ka ji fa sun saka shi, amma sun san ba za ta shigu ba ita rijiyar. To sai suka ce dabara guda ɗaya, a ɗauko dutse a ta zuba masa aka. Suka je suka ɗauko dutse. Yahuza ya ce wallahi kuna jefa ma dutse sai na gaya baba, in ce mun jefa shi a rijiya hadda ni bai mutu ba, amma sun ɗau dutse sun jefa masa. Ko ku ƙyale shi kawai mai tafiyan mu, kun san dai har abada bai sai fito ba, ba zai taɓa fitowa daga cikin wannan rijiyar ba. To a ƙarshe suka bari suka yi gaba can, suka koma kan dutse suna zaune. To da suka zauna a nan, an gane, sai ga wasu matafiya, an gane, wasu matafiya sai suka taho suna nufin za su je Masar. A ciki akwai Maliku ibn Da'aru. Maliku ibn Da'aru shine kamar shugaban ainihin wannan tafiya. To da suka taho suna a hanya, sai suka yada zango, domin ita wannan rijiyar wato a tsakiyar kan hanya take. Idan na nan ya taho zai iya tsayawa, in na can ma haka, in na nan ma haka. Suka ɗan cici abinci. Bayan sun cici abinci, sai shi wannan Maliku ibnu Da'aru sai ya ce da wani yaransa Munsaki, da yake duk Yahudawa ne, ice kai Munsaki, ɗauki wannan salkar ka ɗebo ruwa a waccan rijiyar. Munƙasi ce to, ya ɗauka ije ya ɗaura a jikin ta zama guga, shine ake cewa guga fa adala dalwa kenan. So a yarensu ne. Kuma Allah ma sai ba mu labari da kwatankwacin wannan a cikin Alkur'ani. Saboda haka da ya ɗaure sai ya zira wannan salka tasa, yana tana tafiya, tana tafiya, ba inda ta tsaya sai kan cinye Yusufa, har ya firgita haka. Sai gani, sai Jibril ya ce to riƙe ta. Sai Yusufa ya riƙe kam. Shi kuma wannan ya dangwara, ya dangwara, iji ruwan ya ki shiga cikin salkar. Ijawo kuma yana jawowa dab da baki, sai ga yaro kyakkyawa. Ice kai, ya farin ciki na da murna ta akan ya tsinci ɗa don ya sai da shi, dama talaka ne shi, ya murna ne akan a saidawa, isaidawa, isai da Annabi Yusufa. Saboda haka ya ɗago da hannunsa idire shi, ice kai, ya aka ka shiga nan? Ice ba komai. Bai ce ‘yan uwana ne suka saka ni ba, sai ce kawai ba komai. Sai ya riƙe hannunsa sai gun Maliku ibnu Da'ar ɗin nan. Yana zuwa sai ya kallaci jikin Yusufa, sai ce ga yaro da kyau, amma kuma gashi ya daddaku, duk jikinsa miki ne. Sai ce to ni za ka siyarwa da shi.
Nawa ka siya? Sai ce dirhami 7 zan baka. To a lokacin akuya ma dirhami 8. To dama Allah ya ce da Annabi Yusufa, ya ce da mala'iku, to tun da ya faɗi wannan za mu sai da shi akan wasu kuɗi baksan, wasu tawayayyin dirhamomi za mu sai da shi. A ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam wannan ya sai da shi a gun Maliku ibn Da'aru dirhami guda 7. Suka ɗauki Yusufa suka ɗora shi a kan raƙumi, suka ce kai mu tsaya ma mu ci abinci a nan mu gudu, kada masu wannan yaron mun gama wahala an ɗauko shi daga rijiya su ƙwace shi. Sai suka yi gaba, suna tafiya suna tafiya, sun yi ɗan nisa, sun yi kamar rabin mil haka. Sai Yahuza sai ya taho. Shi Yahuzan yana zuwa sai ya ga cewar ya kamata ileƙa rijiyar nan, domin ya ga wasu matafiya sun zauna a wannan wajen. Saboda haka Yahuza sai ya leƙa cikin ainihin wannan rijiya, sai yake cewa ya Yusufu, ya Yusufu, ya Yusufu, shiru. To sai izatan wa'yancan matafiyar lalle su suka ɗauke Yusuf. Sai ce da ‘yan uwansa, ku zo nan, ku zo nan. Suka to ne kiran Yusufu bai amsa ba. Kun ga matafiyan can ga su can, eh to ina tabbatar da zatona su suka ɗauke Yusufa, amma mu yi ƙoƙari mu tadda su mu gani. Suka hau dawakai suna zuwa, kai kai ku tsaya. Sai ga Annabi Yusufa akan raƙumi. Suka ce waye ba ku wannan ɗan? Suka ce a rijiyar ce muka tsince shi. Ice to bawana ne kuma tserarre ne, kun gan shi kuma ɓarawo ne, kun ga duk mun duka saboda sata, shi sa ma muka cilla shi a rijiyar nan, amma ku ban shi mu koma da shi. Sai Maliku ibn Da'auri ce a'a, ina son ɗan nan ka ban mun shi. Yace sai dai ka saye shi. Kaga za a yi ciniki na biyu. Sai ya ce to me zan baka? Yace a kai zaka faɗa. Yace zan baka dirhami, ba dinariya ba, dirhami 17. Kaga zancen Allah ya kuma zuwa. Tun da yayi wannan abun na farko, Allah ce to za mu sai da kai kuɗi mafi ƙasƙanci ma. Kaga duk duniya ba mai kyan Annabi Yusufa, amma gashi an sai da shi kuɗin akuya saboda wannan abun da kissar ta gabata a baya. Suka karɓa suka ce to amma sharaɗi uku. Na farko, kar ku sake ku kwana da shi a wannan dajin, wannan garin gaba ɗaya kwana da shi a ciki, garin Kan'ana ne. Abu na biyu, ku kiyaye da shi, gudajje ne, kuma kuna tafiya zai iya sillewa i gudu. Saboda tashin hankalinsu gaba ɗaya a ce Yusufa ya gudu ya koma gida. Saboda haka suka gaya masa wannan cewa lalle lalle wannan sharaɗi ne. Sannan abu na uku kuma, idan kuka je can da shi kuna da wani abu da ya shafi dukiya to ku kiyaye. Wato suka ɓata shi da abu guda uku. To a ƙarshe Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam shi kuma ya shiru da bakinsa, dan shi wata rahama ce ta same shi wa'annan mutanen su sai su tafi da shi, domin ya san idan yi magana ice shi ba bawa ba ne, suka ce to gashi ku tafi da shi, to kuma wahala ta zo, domin suna to da shi kuma a nan za su kashe shi akan ƙasa. Saboda haka Maliku ibnu Da'aru ya shiga da Annabi Yusuf cikin Masar. Yanzu Yusuf ya bar Kan'ana garin mahaifinsa, ya shiga cikin Masar. To da aka shiga Masar, mutane suka rinka fitowa suna kallon Yusufa. Sarki ya ajiye shi a gida sai da ya kwana 30. Annabi Yusufa iwarke, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, ka san annaba ba sa tabo. Annabi Muhammadu sai da aka yi masa sara 75 a yaƙin Uhudu, 75, amma gaba ɗaya in ka gan shi ba za ka ce akwai sara ɗaya jikinsa ba. Har ma Aisha ta ce wallahi ne mamakin manzo Allah yana can filin yaƙi da aka yi wata kora, duk sabon da manzon Allah ya tafi su 1000, billahi lazi ba kowa sai mutum 5, aka ce mutum 14, wasu ma sun fice Madina saboda gudu, amma manzon Allah yana tsakiyar filin Uhud tsaye. Wa'annan kafiran suka yi man rawun su 3000 akan manzon Allah, sai da ta kai har ya je ƙasa, suka jefa shi a rami, suka yi wannan saran. To da aka zo ana gaya mata ai annabi an yi ana kuka, sai ta ji motsi a ɗaki, tana leƙa sai ta ga Annabi Muhammadu a kwance.
Kuma can fa gashi kuma can a filin yaƙi, kuma nan gashi a ɗakin ta a kwance. Ta ce, a'a, ya hukata mun da hankali, ga mijina a ɗaki, kun ce da ni na filin. Suka ce, haba, za mu yi miki ƙarya ne? A ta leƙa sai ta ga annabi haka yana murmushi. Ta je ta taɓa, ta tabbatar da wannan manzon Allah ne. Su kuma a can ga annabi Muhammadu can a can. To annaba ba sa tabo. Shi da aka yi mai wannan jin ciwon, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam shi ne ike zuwa ya rinka taɓa taban da ya haka, sai taban ya ɗauke kawai. Wato in ya warke, ba za ka ga nan gurbin tabo ne a jikin annabi na Allah ba, babu, baya yi. To a ƙarshe Annabi Yusuf i warke i fes, sai Maliku ibn Da'aru ya taro a Masar, ice ina gayyata duk wani mai kuɗi da basarake yana da wani ɗa na siyarwa. Aka fito da Annabi Yusuf kan tebur aka ajiye shi.